Jama'a, barkanmu da saduwa a filin Idon Mikiya da mukan kawo muku a filin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita don ilmantar da masu kallo akan irin muhimman labaran da suke ji a cikin gida. Wani lokaci kuma muna ƙetara ƙasashen waje. A zauren namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa a Najeriya, da kuma Zubairu Idris Abdulra'uf, shugaban gidan rediyon Prestige Amina. Akwai kuma Sha'ibu Mungadi, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A filin namu na yau, wanda ni Abubakar Matazu zan gabatar, za mu tattauna batun noma ne a bana. Malam Nasiru, an ce na duki tsohon ciniki kuma kowa ya zo duniya shi ya tarar. A shekaru da dama da suka wuce, lokacin da shugaban Muhammadu Buhari yake yaƙin neman zaɓe, har kuma da ya haka gwamnatin nan, ya sha alwashin cewa noma, kasancewa shi ne abin ya fi ba da sana'a ga al'ummar ƙasa a Afirka ma gaba ɗaya da kuma musamman karkara, za a ba da fifiko wajen raya noma, za a bullo da shirye-shirye kuma a wadata manoma da abubuwan da suke buƙata na noman, kama daga ingantattun iri zuwa takin zamani zuwa wato kayan noma ma na zamani. A wannan ɓangaren manoma kenan. To amma kullum aka yi maganar noma a Najeriya, mukan ɗauka kamar mutum ya je noma ne a gona ya ɗauko kayan shi ya sayar. Amma na ga masana zamani yanzu suna nuna cewa noma ne, an ce a shiga noma, ba yana nufin dole sai ka noma shinkafa ko masara ko wani abu ba. Akwai sana'o'i da yawa da suka danganci noman. Wani sufuri ne zai ɗauka daga wannan wuri ya kai wani wuri ya samu, wani kuma sarrafa kayan noman zai ya samu wani abu. Haka dai shine ake kira wannan wato agri business. To muna son ne mu ɗan yi waiwaye, kasancewar bana dai gashi ana cewa an samu ruwa a kusan ko'ina, alhamdulillahi, duk da yake wasu hasashen yanayi da farko sun ce ruwan ba zai zo da wuri ba, za a samu damuna mai ruwa da yawa kuma, amma ba za ta yi harshe ba, wato ba za ta yi tsawo ba. Amma ga dukkan alamu an samu ruwan nan a wurare da yawa, amma kuma akwai matsalolin da ga alama suke wa aikin noman tarnaƙi. Bari in fara tambayar ka, kana bin diddigin harkar noman nan a Najeriya, kuma me ka fahimta daga sadda aka fara maganar noman nan, an samu ci gaba daga inda wannan gwamnati ta samu sha'anin noma a Najeriya?
To, shugaba Buhari ya zo da abubuwa daban-daban wanda za su bunƙasa harkar gona ɗin nan da noma gaba ɗaya. Kuma wasu daga cikin abubuwan da ya yi, za a iya cewa akwai niyya mai kyau, amma wajen gabatar da ita aka samu matsala. Bari mu ɗau harkar noman shinkafa ɗin nan, inda aka hana shigo da shinkafa daga ƙasashen waje. Aka samu jihar Kebbi ta yi uwa makarɓiya cewa za ta fara noma waɗannan shinkafa a jiharta, kuma aka samu kuɗaɗe maƙudai da aka bayar, wanda daga baya ana zargin cewa wasu masu hannu da shuni su ne yawanci aka ba wa kuɗaɗen nan, ba manoma ba. To kaga a nan an samu wani tasgaro kenan, waɗanda ya kamata wannan harkar noma ta shafa ba ta shafe su ba. Yawa yawan su ba su samu abin da ya kamata su samu na harkar takin zamani da abubuwan da ake sa na feshin ƙwari da sauransu ba. Wannan shine yasa ka ga abubuwan ba su kai yadda ake zato ba. Na biyu, harkar nan ta tsaro ita kanta ta shigo ta zama wata matsala ga harkar gona. Domin me? Domin da yawa mutane ba za su so su je gonar ba a je a kama su. An yi irin wannan ba su ɗaya ba su biyu, mutane na gona, 'yan ta'addan nan su zo su tafi da su, su ce sai an biya kuɗaɗe manƙudai, waɗanda ko da za a siyar da abubuwan da suka noma da gonar kanta ba za ta yi kuɗin da waɗannan mutane suke nema ba. To kaga kenan wannan matsala ce. Sannan bana in muka ɗauke ta, shekara ce da aka yi ruwa sosai kamar yadda ka faɗa a matashiyar shirin nan. To amma ruwan kansa ya zo da wasu matsaloli, saboda an sami ambaliyar ruwa wanda ba ma wai gidaje shanye ba kawai, a'a, har da wasu daga cikin gonaki ruwan nan ya riga ya tafi da su. Kuma kaga kenan an tafka asara mai yawa, ko mutane ba za su samu abin da suke so ba. A ƙarshe Idan ba a yi sa'a ba, in aka dubi irin waɗannan matsaloli na rashin samun wadataccen abincin da aka noma, zai iya kai ƙasar nan ga yunwa.
To, Malam Zubairu, ana maganar noma, wato talaka shine yake babbar sana'a ga talaka, amma kuma ana kuka idan abincin nan aka samu ƙarancin abinci, abinci yana tsada. In kuma amfanin gona yayi yawa kuma manomi baya samun ganin ribar da ya kamata ya samu daga noma, sai dai 'yan kasuwa da za su iya ɗauka daga nan ko kuma su je su ɓoye sai kayan sun yi tsada su fito da su. Akasari wataƙila saboda rashin wuraren ajiya, a kullum ana cewa gwamnati ta saya ta ajiye don ta riƙa rage raɗaɗin tsada abincin. Amma idan aka je aka dawo, sai ga cewa noman, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, a wasu wurare wanda kuma kai ma za ka iya ba da misalai na yankin Birnin Gwari, yana daga cikin wuraren da aka fi noma a arewa maso yamma na Najeriya. Matsalar tsaro ta zo ta yi ma wani harkar noma tarnaƙi, amma zan yi tunanin cewa ai ƙila dai wani ɗan sulisi ne ko kuma wani ɗan adadi ne na mutane ƙila na wani yanki ne su waɗannan 'yan ta'adda ko suke hanawa noma, ko abin ya yi yawan da har zai iya shafar yawan abincin da za a samu.
Tabbas wannan magana haka take, musamman yadda kake cewa ana ta koke-koke ko kuma ana ƙorafi ta yadda harkar noman nan ya gudana, duk da ganin cewa wato damina ta an samu damina mai albarka, sannan akwai abubuwa waɗanda suka zo tamkar ana kukan targaɗe ne sai kuma ga karaya. Idan ka duba a wasu wurare tabbas ruwan nan ya zo kuma aka sami wato ban iska wanda aka ɗauki lokuta da yawa, wanda tun daga farko a ainihin shukar da aka yi ta samu naƙasu, saboda mutane a lokacin babu takin nan, saboda ba duka jihohi ba ne suka samu takin nan. In ma an samu takin nan, takin nan yana da tsada, tsadar da ya yi wani ma bai iya saye ballantana ya sa. Waɗansu kuma abubuwan hatsin da aka noma yawancinsu dole sai an sa irin takin nan na zamani sannan za a ga yabanya ta yi kyau. To banda wannan akwai matsaloli waɗanda suka kunno kai wanda suka shafi wato matsalar tsaro ɗin nan, wanda maimakon an yi noman nan domin a samu tsaro na abinci, to rashin tsaro, rashin zaman lafiya da 'yan ta'adda, 'yan fashin dajin nan da sauransu, akasari wurare tunda kai maganar yankin Birnin Gwari, yankin Birnin Gwari za a ga cewa mutum yana da wato kadada wadda za ka ga cewa aƙalla kadada na hekta musamman 100 ko kuma fiye da haka, to za ga cewa da ƙyar zai samu ma ya noma irin a gefen gari. Domin me? Idan gonarka ta wuce kilomita 2 zuwa 3 daga cikin gari inda kake ko ƙauyuka inda ake, to za ga cewa kana zuwa wannan wurin kai ka san ka kai kanka mahallaka, domin waɗannan mutane suna iya naɗe ka. Akasari yarjejeniya aka yi musamman a wasu yankuna na jihar Kaduna ɗin, misali yankin Birnin Gwari da yankin jihar Neja, yarjejeniya ne da waɗannan 'yan fashi, sai kun tattara kuɗi kun ba da ku shiga gonakinku, sannan lokacin girbi sai kun tattara kuɗaɗe kun ba da sannan za ku yi girbi. Akwai abin da ya faru a kakar da ta wuce, wani sai da ya gama ɗinke buhunan shi wanda aka rage irin bakin shiƙan nan, an zo ana ƙoƙarin gyara bakin shiƙa ɗin nan, kawai suka zo suka kama ma'aikatan da kowa da kowa, aka ɗauki mutum guda aka tura shi ya je gama wannan mutumin, an kama su, ya je ya ɗauka, suka ce ya je ya sai da wannan hatsin da ya noma, in ya sai da ya kawo kuɗin wannan, kuma haka aka yi, sannan aka ɗauki fansan irin waɗannan mutane. To kaga kenan duk wannan ƙoƙari da ake ganin cewa damina ta kyau ga waɗannan matsaloli, to musamman rashin noma gonaki, manya-manyan gonaki da manyan manoma suke yi, wannan abu zai kawo matsaloli wato na rashin abinci, sannan kuma ya ƙara tsadan abincin shi kanshi. Duk da ya kai maganar shinkafa, shinkafa yadda take haka take, ba ta yi tsadar da ake ganin ta kai wato yadda za a ce a'a manoman shinkafar nan su sun amfana ba. A waɗanda suka amfana wanda suke noma ta su sarrafa, ko waɗanda suke sarrafa shinkafa su suka amfana.
Amma manomi dai shi bai amfana ba daga noman da ya yi shinkafa ta bara, sannan kuma ga bana tana shigowa.
Sha'ibu Mungadi, na san kai ma ba baka baya ba a wajen harkar noma. Me za ka iya cewa a tafiyar da ake yi kawo yanzu? Wasu suna nuna fargabar wato akwai yiwuwa a samu ƙarancin abinci akalla a wasu wurare da ya Allah ko da aka yi fama da ambaliyar ruwan ne, ko kuma kamfan ruwan sama ne da farkon damina, ko kuma rashin tsaro. A naka tunani, akwai wasu dalilai da suka zama ƙalubale baya ga waɗanda aka ambata ga harkar noma a bana?
Eh, wato ko shakka babu waɗannan dalilan da aka ambatawa dalilai ne waɗanda waɗansu abu ne Allah ya kawo su, kamar ambaliyar ruwa da sauransu. Waɗansu kuma yanayin zamani ne na rashin tsaro da sauransu. Amma akwai na ganganci waɗanda aka ƙaƙaba ma al'amarin noma har ya taɓarɓare. Wato gononi da na jihohi da na tarayya da na local government gaba ɗayansu, kamar mafi yawa suna yi ma sha'anin noma balman baka ne kawai. Wato da baki za ka ga mutum ya zama sarkin noma, ana ce mai gonan gononi, gonan manoma, wane ne wane ne. Inda duk gononi suka taso, musamman na arewa, za ka ga kurarinsu da maganan noma suke yi, amma a ƙarƙashin ƙasa za ka ga ba wani tanadi da suka yi don haɓaka aikin gona.
Ko kuma bai isa ba.
Wato da yawan su za ka ga dai tun daga kasafin kuɗi za ka ga an ware kuɗi maƙudai, an ce wannan na ɓangaren aikin gona ne, amma kuma sai ka nemi me aka yi da kuɗin, wa aka baiwa, ya aka yi da su, sun salwance kuma ba a yi aikin gonan da su ba. Za ka ga abubuwan da ake tallafawa manomi da shi wanda shi manomin bai iya samar makansa, wato musamman takin zamani, kayayyakin noma irin su tarakta da maganin da ake sa ma shuka da fasahar noma ita kanta da filin noman ma, za ka ga cewa ba gononi, hukumomi babu ruwansu da tanadin wannan abin. Duk da cewa ƙasar noma ta karanta matazu, garuruwa da gine-gine da ci gaban zamani ya ƙwace ma manoma wato gonakinsu na gado. Kamata ya a ce gwamnati ta jiha ko ta local government ko ta tarayya ta yi tanadi na musamman wanda za a rinka wato share daji.
To wasu kuma suna cewa ba share daji ya kamata a ƙara ba, saboda cin da aka yi ma dajin ma yana daga cikin kila abubuwan da suka kawo matsalar rashin tsaro. Kamata a sauya fasahar noma yadda ɗan wuri kaɗan za ka iya ninka amfanin gona da za ka samu.
Wasu ɓangarori ana iya yin haka a ce ya yi tasiri, amma dai ɓangarori na arewa inda manomansu ba su mallaki ilimi na noman zamani ba, sannan ba tanadi malaman gona ba. Don yanzu da za ka ga malaman gona suna bi gona-gona, kadada-kadada, suna koyawa mutane fasaha ta noma. Yanzu babu su. Jihohi ba su damu da su koyarwa malaman gona irin na ƙasa-ƙasa waɗanda za su bi manoma har kuma a yi gonaki na gwaji wanda manoma za su zo su koya abin da ake yi ba. Duk wannan an juya masa baya. Kamar yadda na faɗa ma, babu abin da zai tallafa ma noma a yankin karkara irin a ƙara share daji, a tallafa manoma da kadada da ekoki yadda za su ci gaba su yi gonaki, tunda sha'anin gine-gine na ci gaba tun daga hanyoyi zuwa makaranti, asibiti da sauransu ya sa an ƙwace gonakin manoma an yi waɗannan gine-gine, amma kuma ba a tanada musu wani ba. Shi yasa kake ganin matasa sun shiga birane domin su yi cirani saboda ba su da filin noma. Ga fadamu Matazu inda ya kamata a ce manoma sun wato ankara sun shiga sun yi noma, amma kuma sha'anin noma ya sa ya yi tsada ƙwarai har talaka ba zai iya yin shi gaba gaɗi ba. Domin noman rani kaga dai sai an sai man fetur, gwamnati ta ƙara ma man fetur tsada.
Saboda injin na famfon ban ruwa.
Saboda injimin ban ruwa, gwamnati ta ƙara ma man fetur tsada. Shi kanshi injimin ban ruwan nan shi ma yana da tsada. Sa'an nan takin zamani yana, noman rani na buƙatar takin zamani fiye da noman damana, shi kuma babu shi. To.
To ire-iren waɗannan abubuwan da fasaha ma ta noma, noman rani ya fi buƙatar fasaha. To duk waɗannan babu, maganin ƙwari da sauransu. Talaka bai mallaki kuɗin da zai je noman rani har ya ci riba ba. To irin waɗannan abubuwa da gwamnati ta kau da kai, aka ƙyale noma ga hannun talakawa, su kuma talakawa ba su da ƙarfin yi. In kaga an share daji yau, za ka ga cewa wani sanata ne yasa aka share dajin, ko wani minista ne, ko wani gwamna ne, ko wani mai faɗa a ji wanda to su ne suke wasga daji da sunan noma. Da yawan su ma za ka ga sun wari dajin, ba su noma ba, kuma ba a ba talaka suka noma ba. Amma dai alhamdulillahi mun gani daga cikin al'umma an fara samun waɗansu masu babban yunkuri suna aikin gonan nan, kuma ana ganin tasirinsa. Kuma muna ganin 'yan boko suna kafa kamfanoni da takin zamani, kamar Zamfara mun ji akwai wani Dauda Lawal Dare wanda aka ce ya kafa kamfanin takin zamani. Idan ya yi haka kuma aka samu tsaro a Zamfara, ko shakka babu an haɓaka aikin gona. To haka muke so mu ga 'yan siyasanmu da 'yan bokonmu, duk wanda ya samu kuɗi, madadin ya kai ƙasashen waje, to ya zo ya kafa wata masana'anta da za ta tallafa ma al'umma ga ƙananan sana'o'i irin noma.
Malam Nasiru, ban sani ba ko kana noma, an kuma ba ka yi, ban sani ba ko kana da ƙarfin gwiwar shiga harkar noman nan, saboda kamar yadda ake nuna wa ƙasa dole tana buƙatar abinci, kuma ya kamata a sha'anin noma har duniya ta tashi in dai akwai jama'a to ana neman abinci. Kana da ƙarfin gwiwa daga tafiyar da aka kawo yanzu na cewa eh, noman nan abin yi ne?
Ba na noma, amma ina harkar masana'anta wanda ita ma babu yadda za a yi a ce babu inda ta ɗan fara da aikin gona.
Na'am.
Kuma in dai har irin abubuwan da Mungadi ya faɗa, wanda shi manomi ne na haƙiƙa, za a bi su, to kuwa za a iya warware dukkan matsalolin da suka taso waɗanda manoma ke fama da su a yanzu. Amma abin da gwamnati ya kamata ta yi muhimmi shine ta duba ƙananan manoma. Abubuwan duk da ake yi yanzu wanda gwamnati take yi, in kuɗi ne aka yi ba ana cewa za a ba da rance, za a ga ƙananan manoman nan fa su ne can a baya, ba sa cin gajiyar wannan rance.
To ai ana kuma ana tuhumar cewa ba laifin gwamnati kaɗai ba ne, akwai ƙungiyoyi na manoma wanda ya kamata a ce duk sun yi kansu rajista, suna da abin nan da ake cewa data capture, amma mutum rajista yana da ko abin nan lambar shaidar ɗan ƙasa, yana da abin nan wato account, asusun ajiya na banki, wanda in za a ba da taimakon nan zai fi sauƙi a kai taimakon gare shi fiye da a ce za a ba ƙungiya ƙungiya ƙungiya. Dan na ga su ma kansu wasu ƙananan manoma suna kuka da shugabannin ƙungiyoyin nasu.
Matazu, idan za a yi fa zaɓe, ƙauyen ƙayau ana kai akwati mutane su dangwala su jefa waɗannan 'yan siyasa. In dai har za su iya wannan su kai ga jama'a ta hanyar yin zaɓe, ban ga dalilin da zai sa su kasa kai ga jama'a wajen taimaka musu su yi aikin gona ba. To kaga tila a ɗauko wani tsari, tsarin da zai kai ga su kansu waɗannan talakawa, tunda ana iya kai ga su, ana magana da su in za a yi zaɓe, ana magana da su in wani abu ya taso da gwamnati take buƙatar taimakon su. Don me su kuma ba za a iya magana da su domin a taimaka musu su ci gaba da haɓaka wannan sana'a tasu ba ta noma?
To Malam Zubairu, ka ji bayanan da Mungadi da Malam Nasiru suka yi, me za a ƙara a kai?
To abin zan ƙara a kai shine, wato harkar noma harka ce wadda in har za a tallafa wa ƙananan manoma da sabbin dabaru, ko da maganin nan na kashe haki na wato da kuma wasu magunguna waɗanda za su agaza yabanya ta kyau, to ina ganin cewa za a tashi daga yadda aka saba ana noma a duka sai an yi noman nan, wannan feshi kawai ya isa ka yi kuma har a samu abinci. To sai dai kuma ba wannan kaɗai ba, akwai sauran abubuwa da ya kamata wato a ce an duba. Dole ya kasance duk wata gwamnati tun daga ta ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa ga tarayya ta duba ta gani ya za a yi a tallafa ma irin waɗannan mutane, kada a zo ana ci da guminsu. Yanzu sai kaga an ce an sai kayayyaki domin tallafawa manoma, a ce har yanzu daga gwamnatin tarayya irin takin nan da magunguna na feshi da na kashe kwari da aka raba, ga abubuwan nan an saye ba a raba ba. Sannan a tsakiyar damina, ana gab ana tsakiyar damina, a ce an sallami ministan ayyukan gona.
Saboda wasu abubuwa da aka lura cewa bai abubuwan domin ci gaban manoma, to ka ga akwai na kasu akan wannan harka.
Wato bayan shi Matazu, kamar yadda na faɗa, yaudara ta shiga cikin al'amarin tallafa ma manoma. Da yawa za ka ji cewa an fito da wani tsari na ba da kuɗaɗe rance ko wani tallafi ga manoma. Madadin a bari wannan tsarin ya kai ga manoma, sai 'yan boko da 'yan siyasa sai su kafa ƙungiyoyi su laɓaɓa su kwashe waɗannan kuɗaɗen da sunan noma. Kuma daga cikinsu akwai waɗanda wani rabban shi in ba cikin mota ba bai taɓa leƙawa bakin jeji ba, amma kuma duk inda aka fidda kuɗaɗen noma su za su je su kwashe waɗannan kuɗaɗen su yi gaba da su, a bar ƙananan manoma abin bai kai gare su. Na tuna a jihar Kebbi akwai ko da wannan gona ya hau ya samu taraktoci sun kai 200 da wata gwamnati ta bari wadda aka kawo domin a raba ma manoma. A yau wato sai da aka kai shekara 5 har cikin ta shidda ɗin nan kamin a raba ma manoma taraktocin nan, suna nan suna lalacewa cikin ana musu ruwan sama. Amma a halin yanzu an rabe ma 'yan siyasa da 'yan boko, manomi ko guda wanda ake kira manomi, ƙaramin manomi bai samu ba. Ƙananan manoman nan su ne ke nomawa suna kai kasun nan ƙauye ana tallafa ma al'umma da abinci. Manyan manoman nan da kake gani ko da sun noma su kamfanoni suka kai ma ta a sarrafa abin a kai manyan kasun ne, amma wanda ke ci da al'umma shine ƙaramin manomi. To an hana musu wannan abin. Akwai ƙungiyar manoma shinkafa misali wadda ake kira Refan, miliyoyin kuɗaɗe ake danƙa ma wannan ƙungiyar daga babban bankin tarayya.
Ake damƙa mata ko kuma take nemowa don tallafawa harkar noman shinkafa?
A ina take nemowa? Babban bankin tarayyar Najeriya shi ke ba da tallafi da sauran wasu kafofi na ba da tallafi. Manoma ake baiwa tallafin, amma ya su da su da manyan 'yan siyasa ke raba kuɗin ba a kai ma manoma. To duk ire-iren waɗannan abubuwa na cuta da yaudara suke hana haɓakan noma a Najeriya. Noman nan ba muna magana noma na a yi abinci a ci ba, akwai noman dabbobi da ake, akwai kiwon shanu, kiwon kifi, kiwon kaji da sauran abubuwa. Duk wani abu da ya shafi aikin gona Wato ana kiran shi noma, kuma yana da tallafi da gwamnati ke samarwa, amma tallafin nan fa bai wuce manyan birane.
Abinci.
Ƙauyuka inda talaka yake wanda ke samar da abincin da gaskiya babu shi. Kuma kada mu manta, Matazu, babu fasaha sabuwa. Duniya tana ci gaba, abubuwa na fasaha da ke fitowa dangane da injin maye, dangane da magunguna da iraruwa da sauransu. Jiya jiyan nan na sayi iri na shinkafar noman rani, buhu wanda bai wuce kilogiram 20 ba, abinda ake sai da shi naira 33,000.
Irin.
Iri. Kaga kamata a ce gwamnati ta sayi wannan buhuhunan ta sai da su naira 5,000 5,000 domin ƙananan manoma su samu. Ni idan zan iya sayan wannan buhun, ina sayi 10, na saye shi a kan 330,000 kenan. Ina ƙaramin manomi zai iya sayan wannan abu? To ire-iren waɗannan abubuwa su ne ke wato lalata ko kuma daƙile aikin gona a Najeriya.
To madalla masu kallo, da haka muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya na karin kumallo. A madadin shi Sha'ibu Mungadi da Zubair Idris Abdulrauf da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Matazu ke cewa a yini lafiya.